Ko da ba naka ba ne, al'ada mai ban sha'awa na kusa da mu na ƙayatar da zukatanmu. Makusantar juna a Najeriya babu kaman Hausawa da Fulani. Lokaci ya shuɗe, zamani ya cin mana har wasu na cewa idan ka ga Hausawa, ka ga Fulani. Ƙabilu ne biyu masu siffar hanta da jini, musamman ma a arewacin Najeriya. Wannan ɗaya ne daga cikin ranakun sharholiyan Fulani a kowace shekara. A lokacin da ɓata gari suka shafa ɗaukacin Fulani da baƙin fenti, a arewa wasu na kallon kowane Bafulatani ɗan ta'adda ne, a wajen arewan kuma ana ma kallon duk wani ɗan arewa a matsayin ɓata garin ƙasar mu Najeriya. Laifin singular ya ɓata sunan plural. Hakan ya sa wannan karan bikin ya zo da sabon salo. Kwanaki 3 aka shafe, kowace rana da kalan salo da tsarinta. A ranar farko, haɗa kawunan jigogin al'ada, 'yan boko da ajin na siyasa, sarakuna sai malamai da suke da kusanci da Fulani ta ko'ina a Najeriya. Daga safiya har almuru ba a komai sai zubo hanyoyin kawo mafita ga balahirar da ke neman cinye darajar Fulani, lalubo mabuɗin da zai buɗe ƙofar lumana tsakanin Fulani da ƙabilun Najeriya, tare da shawarwarin yadda za a bunƙasa makiyaya da kiwo a ƙasar mu Najeriya. Aiki ya samu masu ita, da 'yan boko masu ruwan ABCD, da malamai masu zazzaga ayoyi da hadisai, sai sarakai masu ba da shawarwari, ga mata kuma 'yan gaba-gaba dai. Abu fa har da matasa masu ƙarfi banza ga manema da 'yan yaɗa labarai. Kowa ya halatta, kuma an feɗe biri har wutsiya domin kowa abin ya shafa. Hasali ma Fulani abin ya fi shafar su fiye da kowa a Najeriya. A wannan ranar ta biyu kuma zaman ya fi karkata ne don haɗa shawarwarin mahalarta daga ƙasashe sama da 20 na Afirka. Kamar dai sunan nata, yau gashi an gani a aikace. Ƙungiyar rayawa da bunƙasa al'adun Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore ta ciri tuta. Bikin farar kaza duk Fulanin Afirka sun samu wakilci. Haka aka yi ta zaƙulo shawarwarin da Fulanin Najeriya za su yi amfani da shi domin zama lafiya da kowane maƙoci. Wannan ita ce ranar baje kolin sharholiyan al'ada, makaɗa da mawaƙa, 'yan wasa da 'yan shaɗi, maza da mata, kowa ya ji kira ya amsa. Taron uwar ƙungiyoyin Fulani na ƙasa da ƙasa na Miyetti Allah Kautal Hore, sai mu ce Miyetti, ko ba komai sai mu ce Fulani su ma suna ƙaunar zaman lafiya a Najeriya. Sannan ana iya kiransu su amsa ko dare ko rana. Haka aka yi ta yi ba kama hannun yaro. Waɗannan su gama su koma gefe su baiwa waɗansu filin baje fasaha da iyawa. Baki har kunni na matasa maza da 'yan matan Fulani. Manya maza da mata na ta farin ciki, sun yi kira an amsa, ga su tsundum cikin 'ya'ya ana kwaso albarkan kunni ya girmi kaka. Zama lafiya dai ya fi zama a kujeran sarki, bare kujeran Tinubu ko kujeran Kashim Shettima da yake ƙanin Fulani a Najeriya. In dai ana irin wannan tarurrukan, sannan a hankali za a wanke daudar saɓani, a gyara wuta, a samu hasken haska hanyoyin ci gaban ƙasa, tare da ɗinke wuraren da ya yage a rigan zaman lafiyar Najeriya.
Muna buƙata daga wannan taron da muka yi yau, faɗa a jihohinku tsakanin waɗanda ba Fulani ba, faɗan ta ƙare. Muna buƙata in Allah sa mun bar nan lafiya, kowa ya koma ya zauna lafiya da 'yan uwansa a duk inda yake. 'Yan uwa, abin da nake nufi waɗanda ba Fulani ba, duk abin da yake faruwa a gurin ku, ku riƙa gaya ma ciyamominmu na kusa da gurin, su riƙa gaya mana.
Taro na gaba so muke mu ga an yi da wakilan ƙabilun arewacin Najeriya da 'yan social media, mu haɗu a Ghana mu yaɗa duniya ta san cewa
Yarda da abota soyayya, an shudu da juna ta sanayya, ba gaba an daina ƙiyayya, ra'ayi ya zo ɗaya an shirya.
Mu kam harka in dai da Lamiɗo muna ciki, aiki in dai na Baɗejo ne namu ne, taro kuwa in dai na kawo ci gaban arewa ne sai inda ƙarfinmu ya gaza. Baɗejo ya danne mana kai muna ta wasa da bindin kawo zumunci da juna a arewacin Najeriya. Kafin mu yi sallama da juna, ga albishiri ga masu karatu a ƙasar Sudan da yaƙi ya sa musu birki, ko na Ukraine da ke zaune a gida har yanzu, da ma waɗanda ke gama sakandare a yanzu suke neman wurin zuwa karatu a ƙasashen duniya, musamman a Turkiyya ko Cyprus har Moldova. Muna gabatar muku da Zaima Educational, kamfanin 'yan Najeriya da suka zama 'yan gari a Turkiyya, su nema muku admission, su tsara muku tafiya, su samo muku wurin zama, sannan su koya muku rayuwar ƙasar da za ku zauna. Ta yi a baya, tana yi a yanzu, don haka take neman ta yi da ku maniyyata neman ilimin inganta rayuwa a ƙasar Turkiyya. A kamfanin kuma akwai ɓangaren Zaima Medical Tourism, zaɓo asibiti, neman biza, sayan tikitin jirgi da masauki, har da kai kawon nan da can. Ku shirya zuwa neman lafiyan ku a Turkiyya a ƙarƙashin Zaima cikin sauƙi. Cutar zuciya, hanta, ido da kunne ko sauran gaɓoɓin jikin ɗan adam. Ilimi da lafiyan ku a nan Zaima ta yi shuhura domin ku.